Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanto muku littafin Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muka ci mamanmu kanta na ƙasa ta ci gaba da faɗin. Sai dai burina bai cika ba. Allah ya tsare Amina daga tarkona. A cikin wannan tsukin malam ya shammace mu, ya ɗaura mata aure da ɗan malam. Auren da ya sa na harzuka, Madina ta harzuka ita ma. Auren da shine silar sanadin mutuwar yaya. Ƙarya kike yi, Hadiza ba ta mutu ba, ke kika kashe ta, Balaraba. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Kawai sai jin kakkausan murya Abba suka ji ta karaɗe falon cikin wani amo da ƙarfi da ba a taɓa jin yayi irinsa ba. Sai kallo ya koma kansa a yadda idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir kamar gauta, sai ya baka tsoro. Ya miƙe jikinsa na karkarwa yana nuna mamanmu da yatsa yana faɗi: "Ke kika kashe ta, ke kika raba ta da duniya ba tare da ta miki komai ba. Me yasa kika yi haka? Me yasa kika kashe ran da bai taɓa sauya matsayinki a ranta ba? Balaraba, ba za ki taɓa gamawa da duniya lafiya ba." Kawai sai kuka jikinsa ya fara rawa yana neman faɗuwa. Jafar ya miƙe da gudu dan shi da nasu suka tarbo shi, ya faɗa jikinsu yana kuka. Jikinsa na rawa yana karkarwa yana faɗin: "Ita ta raba ni da Hadiza, ya Allah ka wulaƙanta ta." Sai kuka gaba ɗaya, sai kowa ya ji ya ƙara raunana. Jadwa da Jalila suka ruga wajen Abba suka riƙe shi suna kuka. Sai ga Jamila ita ma da Jawahir, har da Jawad na wurin yana kuka. Duk da ba duka ya fahimci ba, ya fahimci akan rasuwar yaya ce. Ganin haka ya sa Amina ta kalli ya ɗan malam cikin rawan ta ce, "Ina son na je wajen Abba." Bai Musa bai sake ta, lokaci ɗaya ya miƙe ya taimaka mata ta miƙe, ya ƙarasa da ita gaban ‘'yan uwanta, dukansu suka ɗago suna kallon ta. Abba yana kuka, kukansa na fitowa ya ce, "Ki yafe min Amina, ki yafe min." Kawai sai Amina ta zube kan ƙafafun Abba ta saki wani kuka, kukan da kowa sai da ya ji jikinsa ya ƙara yin sanyi. Su Jamila suka faɗa kan Abba su ma suna kuka mai tsuma zuciya. Dan malam na gefe yana jin kukan Amina har cikin ransa da ruhinsa, amma bayar da iya bai isa ya hana ta kuka ba. Su Zulfa suna ganin siya Jawahir wajen Abba, amma kunya da baƙin ciki sun saka sun kasa ƙarasawa gare shi. Suna zaune sai sharɓar kuka suke kada Hamida ma ta ji labari. Anty Amarya ta rintsa ido sai ga hawaye lokaci guda tana faɗin: "Tun lokacin da na ji labarin wannan auren hankali na ya tashi, saboda bai kamata wata ta zo ta sha gaban Sakina ba. Duk da ƙoƙarin burina ya cika, Sakina ta samu ciki sau huɗu tana ɓarinsa. Auren Amina ya razana ni da Sakina, razanar da ba mu taɓa yi lokacin aurensa da Saratu ba. Saboda ita na saka malam ya maida ta hoto. Na yi ma Umar sihirin da ba zai iya zama namiji a wajenta ba. A wajen Sakina ne kaɗai zai zama sunansa namiji." Dan malam ya kalle ta tsam kafin ya juya ya kalli malam, shi ma shi yake kallo. Dan malam kansa ya maida ƙasa bayan sun haɗa ido da Aliyu, da mamakin abin da ke faruwa ya sa ko motsi ya kasa yi. Anty Amarya ta ci gaba da faɗin: "Yadda malam ya shammace mu ya fi ɓata min rai. Sannan ina tunanin da sanin Sa'idu komai ya faru. Shi yasa ni alƙawarin shi ma sai ya kurɓi kwatankwacin baƙin cikin da ya ƙunsa min. Na kira Ɗayyiba muka yi magana. Na ce mata ya kamata yaya ta mutu. Ita kuma ta ce tabbas ya dace ta mutu, ko domin ta rama baƙin cikin da Sa'idu ya daɗe yana ƙunsa mata. A ranar na kira malam na faɗa mai komai. A daren kuma ya turo ma yaya hayaƙin da ya tunnuƙe ta ya shaƙe mata numfashi. Numfashin da ya sanadiyyar mutuwarta." Anty Amarya ta ƙara shi faɗa cikin gunjin kuka ita da mamanmu. Gaba ɗaya falon aka ɗauki salati sai kuka. Mama tana sharar hawaye tana faɗa: "Wannan wani irin mugunta ne. Gaskiya Balaraba ba za ki gama da duniya lafiya ba sai kin lalace." Hajiya kanta sai da ta durƙusa kan gwiwoyinta cikin rawan ta ce, "Wani irin ruɗin duniya yake ɗiban ku har kuka tunanin kashe ran da ba ta yi muku komai ba? Kai, hasbunallahu wa ni'mal wakil." Hajiya take faɗa sai ga hawaye. Ganin yadda Hajiya ke kuka ga Abba na yi da su Amina, sai kusan kowa ma ya fashe da kuka, banda malam da mazan da ke da sauran ƙwarin zuciya. Amma yau kam Jafar shi ma kukan yake rerawa, hawaye wani na korar wani. Anty Amarya bata shiru ba ta ci gaba da faɗin: "Mun so auren Amina da Umar ya ƙare a lalace ne, ganin an ɗibi lokaci ba su tare ba, sai muka saki jiki. Sai kuma kwatsam Hajiya ta taso da maganar tarewa Amina da ta ruguza min shiri na ni da Ɗayyiba. Ba yadda ba mu ba kada hakan ta faru, amma ina, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Allah ya rubuta ƙaddarar zama tsakanin Amina da Umar. Bayan ta tare, na saka malam ya ƙara mata rashin kunya da fitsara saboda Umar ya gaji ya sake ta. Sai kuma ya zo ya bar garin ta ƙare abinta kan Sakina. A lokacin hankalina ya karkata kan yadda Umar zai zo ya tafi da ita Madina. Har kiran ya sa aka yi mai, amma ba nasara. Hankalina ya ƙara tashi lokacin da Sakina ta samu ciki ta ƙara yin ɓarinsa. A lokacin ne na gane bayan ni a cikin matan malam ma akwai wata mai buri irin nawa, saboda malamin mu ya tabbatar min da ita ke lalata duk wani Cikin da Sakina ta samu. An ta amarya kawai ake kallo, wacce ta rintsa ido ta ci gaba da faɗin. Da na fahimci ko wace ce, na yi fito na fito da ita, sai dai ina sai ta nuna min na a shirye nake, ita a tafi take kwana. Daga ƙarshe sai ta nemi ta lalata min duka shiri na, ta lanƙwasa komai ya koma kaina. A wannan gaɓar na rasa madafa, sai na ga Umar ya damu, sannan su Hajiya ma haka, sai hankali na ya kwanta. Ban taɓa kawo wa kaina wani abu zai iya faruwa nan gaba ba, ko Hajiya da ta ɗauki Amina, na yi tunanin Maiduguri ta kai ta. Sannan daga baya sai muka yi tunanin ba auren. Sannan Balaraba kuma hankalinta ya karkata kan Sa'idu da ya koma sai abin da ta ce mai. Ni kuma na samu nutsuwa tun da Umar ya zo ya tafi da Sakina. Sannan Saratu ba mu da damuwa a kanta, Sakina ta ja ta a jiki da farko. Da sai da ta riga ta yi mata illa ta ja baya da ita. Sannan malam ya tabbatar min da cewa sai ya tagadi da zama da shi a raba auren. Sannan ita kanta Aminar ban mu taɓa zaton wani abu zai shiga tsakaninta da Umar har ta samu ciki ba. Shi yasa muka bar wannan giɓin ba mu cike ba. Na rantse har ga Allah Sakina ba ta da laifi. Ni ce ido na ya rufe da cikar burina, amma ita bata san komai ba so soyayyar mijinta da ƙaunarsa. Komai ta aikata ni ce sila, ni ce silar duk abin da ya faru, dan Allah ku yafe mu. Sai kuka har da shashsheka. Falon yayi shiru sai tashin koke-koke. Malam kansa na ƙasa yana ta salati. Kansa ya ɗaure. A cikin gidansa, a cikin zuri'arsa ake shirka, ya samu waje zama bai taɓa. Bai sani ba sai da Hajiya da ɗan malam suka zo suka same shi da maganganu wanda ya kasa gaskata su, sai ya ruɗe ya shiga damuwa. Sannan a lokacin ya kasa gaskata maganar su, amma ya ji daga bakin da ba zai mai ƙarya ba, Hajiya da Umar. Sannan Amina ba za ta taɓa faɗin wani abu kan Balaraba ba in dai ba gaskiya ba ne. Ita kanta Hajiya ta shiga ruɗani sanda ɗan malam yake sanar da ita abin da Amina ta faɗa mai. Sai dai bata ji ita kaɗai ba, ta tara su suka shiga gaban malam ya sanar da su abin da Amina ta faɗa mai. A lokacin zuciyar malam ta raunana matuƙa, tun daga wannan lokacin baya barci, damuwa da baƙin cikin irin wannan abin da yake faruwa a cikin ahalinsa bai ƙara barinsa ya rintsa da kyau ba. Sannan tun lokacin jikinsa ya yi sanyi da bai taɓa yi ba. Ɗan malam ya girgiza kai jin wannan al'amari, balantana malam. Hajiya ko duk ta san wani abu, sai dai labarin Balaraba ya girgiza ta. Dukkaninsu shiru suka yi da magana, suna jiran wannan ranar da dukkaninsu sirrin ɓoye zai fito fili. Malam ya ɗago kansa, rawaninsa ya jiƙe da zufa, duk sanyin AC da ke cikin falon cikin sanya ƙara tabbatarwa ya ce, wace ce ita wacce take lalata cikin da Sakina ta samu? Muna so mu santa sannan mu ganta. Allah ne ya nufe mu da sanin ainihin fuskokin waɗanda muke zaune da su. Ya faɗa cikin raunin murya, raunin da ko Hajiya bata san malam da shi ba. Anta Amarya za ta yi magana kenan suka ji murya Hajiya Uwani daga bakin ƙofar falon na faɗin, gani nan. Sai kowa ya juya yana kallon ta baki sake. Nazim da Uzairu suka kalli juna suna mai nuna tsantsan mamaki. Baba malam ya kalli Hajiya Uwani har ta ƙaraso falon, idanuwanta sun koɗe saboda kuka. Ta zube gaban malam ta fashe da kuka. Lokaci ɗaya tana faɗin, na san ko ban fallasa kaina ba, ka san abin da nake ɓoyewa. Dan girman Allah malam ka yafe mu. Ni ce ne ma Umar kuciya, shi Nazir suka kasa zama kusa da kai. Sannan ni na mai da Nasir mara amfani a wajenka. Ni nake hana cikin Sakina zama malam, duk ni ce na aikata haka. Ta ƙara shi faɗa cikin kuka. Baba malam ya yi wani murmushin takaici kafin ya ce, ke kuma saboda ki same ni da ni da dukiyata ko? Hajiya Uwani kanta na ƙasa ce, malam ka yi haƙuri. Idona ya rufe. Burina daga ‘'ya'yana ne gaba akan komai. Hajiya ta sha gabana a wajenka. Sai tunanin ‘'ya'yanta suka sha gaban ‘'ya'yana na gama yawo. Shi yasa na samu cikar burina ido rufe. Ina da wata bokanya da muke ce mata mama, a Nijar take. Ita take min aiki, sannan ita ta bankaɗo min sirrikan Maliya da Balaraba. Ita ta bani magani na saka ma Sakina a ti ta sha, ita da Saratu har da Amina ma na bata. Amma sai gashi na ganta da ciki, wanda mama ta tabbatar min da cewa ko sun samu ciki sai ya zube. Ta ƙara shi faɗa tana gunjin kuka. Ai kowa a falon sai ya kasa motsi. Ashe abun bai ƙare ba. Hajiya cikin zubar hawaye ta kalli Uwani ta ce, saboda menene? Me yasa kika zaɓi ki kashe rai Uwani? Kin san girman laifinki kuwa a wajen Allah? Hajiya Uwani na kuka wurjajjab ta ce, saboda mama ta faɗa min malam na matuƙar son Umar, sannan ‘'ya'yansa da zai haifa su ne masu soyuwa a wajensa. Shi yasa na hana matansa haihuwa. Shi Nazir bai da wani tasiri ne, shi yasa ban damu da shi ba. Dalilin kenan da yasa na tura Nazim ya rabu da Sa'idu akan harkokin dukiyar malam. Burina shine Nazim da Uzairu su zama kan gaba a duk dukiyarka. Ni kuma na zama ni ce gaba da Hajiya. Tunda ‘'ya'yana na ne akan komai. Wallahi sharrin shaiɗan ne, ku yafe min. Dan girman Allah. Sai yau na yi nadama, na fahimci zakaran da Allah ya nufa da cara, kowa na muzuru ana shawo sai yayi. Kuka take kamar ranta zai fita. Malam ya datsa haƙoransa waje ɗaya cikin baƙin ciki, sai ga hawaye shar na zubar ma malam.
Hawayen tausayin kansa da baƙin ciki yadda iyalansa suka gurɓace, suka gurɓata zuri'arsu. Hajiya ce ta share hawayenta tana faɗin, Allah kika yi ma laifi, shi zaki roƙa uwa ne. Allah ya gani ban taɓa zama da ɗaya daga cikin ku da wata manufa fa. Shi yasa Allah ya nuna muku iyakar ku. Kun ga dai baku isa ku yi abin da Allah bai yi ba. Amina tsiwon ciki gare ta, haihuwa ko yau ko gobe. Ina maganin da kika ce kin bata? Sannan ita kanta Saratu ciki gare ta ya kai wata 4. Ni ce na ce kada a fallasa maganar cikin. Ina maganin da kika ce kin bata ita ma? Sannan ke Maliya, ina kiran da kike yi ma ɗan malam? Kin fahimci Allah ya ce kun fayakun bawa bai isa ba. Sai kallo ya koma kan Saratu da mamaki. Sakina kuma cikinta ta ji yana juya mata saboda tsabar tashin hankali. Hajiya ta ci gaba da faɗin, daga ƙarshe na gode ma Allah da komai naku ya ƙare a kanku. Sannan ina ƙara faɗa muku ni ban dogara da boka ko malam ba. Ni Allah na riƙe, shi yasa na gagara har yau har gobe. Ku je Allah zai muku sakamakon abin da kuka aikata. Haƙƙin rayukan da kuka kashe kuka gurɓata ba zai bar ku ba. Hajiya ta faɗa tana juya lokaci ɗaya tana sharar hawaye. Nazim na kuka, Uzairu da Shamsu na yi, ganin yadda iyayen nasu ke kuka suna neman gafara. Nazifa har muryarta na dishewa. Hajiya Nasarar sai kuka take tana faɗin, wallahi ban taɓa saka ma kaina baƙin ciki ba. Da zuciya ɗaya har ga Allah nake zaune da kowa. Kawai sai ta saka kuka. Mamanmu da Anti Amarya da Hajiya Uwani duk suna kuka neman gafarar 'ya'yansu da su malam, amma ba wanda ya kalle su. 'Yan Gusau kuwa ka suke aibata mamanmu suna kirarin ba za ta gama da duniya lafiya ba. Tashi tai tana kuka tana rangaji, ta isa gaban Amina ta duka tana kuka tana faɗin, dan Allah Sa'idu, kai da 'ya'yan yaya ku yafe min, sharrin sheɗan ne, sannan na cutar da ku amma ku yafe min, ku yafe min ko domin darajar su Hamida. Ta faɗa tana ƙoƙarin riƙe kafaɗun Abba. Yayi saurin janye ƙafarsa ya juya yana faɗin, ba zan taɓa yafe miki ba Balaraba. Insha Allahu sai kin girbi abin da kika shuka. Sai hawaye. Mamanmu ta dukar da kanta tana kuka tana ƙoƙarin riƙe Amina. Faɗi take, Amina na fito da ke, dan Allah ki yafe min. Amina ba ta yi sanya ba ta miƙe da ƙaton cikinta. Ta sanya hannu ta ɗago maman mu tsaye. Kowa mamaki ya kama sa, amma ba su gama mamaki ba. Amina ta cire hannunta ta zabga maman mu mari. Kafin ta taso ta ƙara mata hannun hagu. Kafin ta ƙara tasowa ta ƙara mata. Sai da ta durƙushe kansu. Su Hamida sai kuka ba bakin magana, ba kuma wanda ya hana Amina. Cikin hucin kuka da hawaye ta nuna mamanmu tana faɗi, marin farko na kashe mana uwa da kika yi ni. Mari na biyu na yadda kika lalata rayuwata ce. Mari na uku kuma na Abba ne, na yadda kika raunana masa zuciya. Tsakaninmu da ke Balaraba Allah ya isa, ba za mu taɓa yafe miki ba. Amina ta faɗa tana kuka, sai kuma ta fara ƙoƙarin sulalewa, numfashinta na sarƙewa. Kafin siya Jafar su farga, yaɗa malam ya yi saurin isa gare ta ta faɗa jikinsa. Jijjiga ta yi fara lokaci ɗaya na kiran sunanta. Nur, Nur, sama sama ta ji shi kafin ta buɗe ido ta fara ganin fuskarsa. Cikin fitan hayyaci ta ce, Hubbi, da sauri ya ce, na'am Nur. Ki tashi kada ki tafi ki bar ni na shiga uku. Ina za ki tafi baki tsaya kin tara min zuri'a daga tsatsanki ba. Tana kuka ta wani kankame shi ta fashe da kuka. Yau dan malam ba kunya Hajiya ba na malam da sauran mutanen da ke falon. Ya kankame Amina kamar zai maida ta ciki, yana jin su kamar ya jawo gajimare. Kukanta na taɓa mai rai kamar ya dawo da abin da take ji a kansa. Bayan ta yake shafawa a hankali alamun lallashi. Kallon sai ya koma kansu. Hajiya ta saki murmushi ya kama malam da siya Aisha. Gwaggo sai ta ce, ajiyan Allah. Gaskiya ne Amina ta fita zakka a cikin gidansu. Sannan ko a zuciyar mijinta ta fita zakka. Ta faɗa tana sharar ƙwalla. Abba ma kallon su yake yana jin baƙin cikin sa na ɗan raguwa. Lokaci ɗaya yana kallon mamanmu da wani kallo, kallon kin gani baki da yarda zaki, alƙawarin Allah ne ya cika. Sakina kuma sai ta ji kamar wani abu na bin ƙafafuwanta. Tana shafa ƙasanta ta ɗago da hannun da ta ga jini. Sai ta zarar ido tana ƙoƙarin miƙewa, jiri ya kwashe ta, ta zube ƙasa somammiya. Allah ya riga ya rubuta har ta koma ga Allah ba za ta taɓa haihuwa ba. Shi ba bai isa ya kankare wannan ƙaddarar tasa ba. Cikin ya sake zubewa kamar yadda sauran ma aka rasa su. Su Sadiya suka ruga da gudu wajen Sakina da ta faɗi somammiya. Jini na malala a jikinta. Ayi kanwa anti Amarya ta riƙe ta lokacin da ta ga jinin da ke malala ta ƙasan siket ɗinta da ke jikin Sakina, sai ta fashe da kuka. Ita kuka, Sadiya kuka, Jidda kuka, Sa'adatu kuka. Anti Amarya ta taso hankalinta a tashe, tana kuka za ta riƙe Sakina. Anti Ayi ta ɗaga mata hannu cikin kuka take faɗin, kada ki kuskura ki taɓa Sakina, ki je abin da kika aikata kawai ya ishe ki. Ko alhakin Sakina ya ishe ki. Daga haka ta ce ma Sadiya ta kama Sakina su je asibiti da ita. Yan uwan da ke dutse duk suna falon komai ya faru. Anti Amarya tana ji tana ganin suka fice da Sakina daga falon. Haka ma su Jidda suka fice suka bar ta ko gezau. Sa'adatu ne kamar za ta tsaya sai kuma ta juya ta bi bayan su tana kuka. Anti Amarya nan ta sulale tana gunjin kuka. Ganin yadda gaba ɗaya falon ba wanda ya bi ta kan abin da ya faru, har da shi ɗan malam ɗin kuwa yana riƙe da Amina bai sake ta ba. Balantana Hajiya da malam Da wannan yanayin bai gama sakin su ba. Baka jin komai sai tashin koke-koken siya Zulaihat kamar ransu zai fita, da kukan mamanmu da na Hajiya Uwa. Haka suke kuka kamar ransu zai fita. Nazim ne ya fara miƙewa, idanuwansa sun canja kala sun yi jajir saboda yanayin da yake ciki. Cikin wani yanayi ya kalli Uzairi da ya kasa tashi, har da ƙwalla sai da ya zubar jin abin da mahaifiyarsa ta aikata. Cikin kaushi ya ce, Uzairu, tashi mu tafi. Zaman mu bai da amfani a nan wajen. Muka ci gaba da zama a nan wurin zuciyata za ta iya bugawa. Uzairu na jin haka ya miƙe yana bin Hajiya Uwa da wani kallon tsana da baƙin ciki. Kafin ya juya zai bi bayan Nazim da ya fara tafiya zai bar falon. Da sauri Hajiya Uwa ta kirayi sunansu. Suka tsaya ba tare da sun juyo ba. Hajiya Uwa ta rarrafa zuwa inda suke cikin kuka take faɗin, me yasa za ku juya min baya? Kada ku manta duk abin da na aikata saboda ku ne. Wallahi duk abin da na aikata saboda ku ne. Ku yi haƙuri ku yafe min don Allah. Sai kuka har tana dukawa saboda kuka. Nazim ne ya juya a fusace yana faɗin, kada ki ƙara jingina zunubanki da namu. Tunda nake da ke ban taɓa faɗa miki ina son zama a ƙarƙashin Baba Malam ba. Ko Uzair ma na san ba ra'ayinsa ba ne. Me yasa kafin ki faɗa wannan mugun halin baki zauna da mu kin tambayi ra'ayinmu ba? Me kika nema kika rasa? Me Hajiya ta rage ki da shi ita da 'ya'yanta? Me Baba Malam ya rage ki da shi? Wallahi tallahi ban taɓa jin kunyar Hajiya da Malam ba sai yau. Mugun halinki ya sa na kasa haɗa ido da 'yan uwana. Ya ƙara shi faɗa yana sharar ƙwalla. Uzairu ma haka cikin hawaye ya ce, Mommy, me yasa kika zaɓi wannan rayuwar? Baki taɓa tunanin sharrin ɗan aike ba ne? Idan ka aike sa nan komin daren daɗewa zai dawo maka. Wallahi ko kafara ba zan yi ba. Shi yasa ƙanwar Umaima take cikin wannan jarabawar, saboda irin abubuwan da kika aikata ne take fuskanta. Mommy, kun cutar da mu, kin saka mu jin kunyar Malam da sauran 'yan uwanmu. Na san ya Nazim bai faɗa miki ya samu aiki da wannan kamfanin a Lagos ba. Sannan ni kuma masters ɗina zan koma, ba mu da burin komai sai mu yi karatu, mu nemi na kanmu. Mu ma wata rana mu taimaka wa iyayenmu da abin da muka tara da halaliyarmu. Ya ƙara shi faɗa kamar zai saki kunjin kuka. Kawai sai ya fice. Nazim ya mara mai baya. Hajiya Uwa ta bi su da kirayen sunansu. Ko waiwayowa ba wanda ya. Nan ta durƙushe tana wani irin kuka mai sosar. Shamsu na zaune ya miƙe shi ma cikin wani yanayi ya zo gabanta ya tsaya. Kawai sai ji ta ya kira sunanta da sauri. Sai dai ganin kallon da yake binta da shi yasa jikinta ya sanyi. Kallon tsana da baƙin ciki yake binta da shi da tir da ita bisa yadda ta aikata abin kunya. Juyawa ya kamar saurin zai fita, ta saka hannu ta riƙe ƙafarsa, ya juyo ya fuske ƙafarsa ya fice da sauri yana sharar ƙwalla. Hajiya Uwa ta ɗora hannu akan tana faɗin, na shiga uku, na lalace. Kai jona. Wajen Nazifa ta nufa ita ma sai kawai ta kau da kanta tana kuka. Hajiya Uwa ta riƙo hannunta tana faɗin, ke ma guje min zaki Nazifa? Kada ku manta ni mahaifiyarku ce, duk abin da na yau saboda ku ne. Bata gama magana ba Nazifa ta ƙwace hannunta tana kuka, cikin kuka take faɗin, ki daina ƙoƙarin ɗora mana girman zunubinki. Kin saka mu jin kunya Mommy. Na yi nadamar kasancewarki mahaifiyarmu a yau. Kin cuce mu, kin cuce mu, kin bar mana taban da har abada ba za mu taɓa mantawa ba. Tana gama faɗin haka ta miƙe da gudu ita ma ta bi bayan 'yan uwanta tana gunjin kuka. Suka bar Hajiya tana wani irin kuka, kukan nadama da dana sani mara amfani. Ita da Anta Amarya da mamanmu wanda ko tausayi ba su ba ma kowa a falon ba. Baba Malam sai da ya ɗauke ƙwalla a kwarmin idonsa kafin ya gyaran murya yana faɗin, duk saboda dukiya ce yasa kuka kai kanku ga halaka. Shirka a cikin gidana da zuri'ata, Allah ya tsare mana imaninmu. Baya so ya ci gaba da magana, rauninsa ya bayyana yasa ya dakata. Irin su Gwaggo Hussein da su ya kaka suka iya amsawa da amin. Ko Hajiya kanta na ƙasa tana sharar hawaye. Malam ya ci gaba da faɗin, kun saka ido akan dukiyar da baku san wahalar da Sa'idu ya sha a wajen tara ta ba. Rana tsaka damina yana tsaye da amana kan dukiyata. Daidai da rana ɗaya bai taɓa gazawa ba. Sai yau rana ɗaya da komai da yake faruwa saboda ita ce. Daman an ce dukiya da mata su ne abin shagala a nan duniya. To bari in sanar da ku abin da baku sani ba, ko na ce wasu basu sani ba. Gaba ɗaya dukiya ta rabin ta mallakin Sa'idu ne. Rabi nawa. Shekaru kusan 3 da suka gabata ribar da muke samu da nashi a ciki. Na saka lauyoyi sun yi rubutu, ko yau na faɗi na mutu, rabin dukiyata na Sa'idu ne. Ya cancanta kuma ya dace, domin ya fi wahala da ita fiye da ni da na mallake ta. Ya ƙarashe maganar cikin wani yanayi, sai kallo ya koma wajen Baba Malam. Kar Baba Sa'idu da 'ya'yansa su ji labari. Cikin mamakin jin kalaman Baba Malam, Baba Sa'idu da ke jikin Jafar ya ɗago cikin rauni yana faɗin, Baba Malam amma hannu kawai ya ɗaga masa yana faɗin, ba sai ka ce komai ba. Wannan ba magana ba ce, tuni an tabbatar da shi tuntuni, takardun komai yana nan a rubuce. Sa'idu kai ɗana ne har yau har gobe, kana nan a matsayin babban yaro na. Kafin na same su, kai na fara samu, har gaban abada ba zan manta da karamcin mahaifinka gare ni ba. Kafin na fara sanin kowa, ku na fara sani kai da Hajiya. Dole ku zama wani jigo nawa, abin da ba ku sani ba, ba boka ba malam. Nan duniya ba wacce za ta kai matsayin Hajiya a wajena. Hajiya ta zauna da ni tun ina amsa sunan Yunusa. Ban tara komai ba kuma ban da komai.
Ban isa komai ba, ban kai ko ina ba, sannan ba wanda ya sani. Ita ce ta wahala da ni, ta zauna da ni tun ina malamin zaure, ta jure yawon gari gari da nake yi domin da'awa, sannan ta jure abubuwa da yawa a kaina. Ita ce ta fahimce ni fiye da kowa a cikin ku, sannan duk abin da na kawo mata za ta karɓe shi hannu biyu, ba za ta taɓa ƙorafi ba. Dukkan ku na aure ku ne Hajiya ba ta taɓa ɗaga bakinta akan hakan ba. Ban taɓa kawo magana ta tsallake ba, yadda ta ɗauke ni Allah ne kaɗai ya sani. Bayan ita sai Sa'idu, shi ma ya zo ya wahala da ni, wahalan da ko ‘'ya'yana ba su yi da ni ba. Har gaban abada Hajiya da Sa'idu matsayinsu ba zai taɓa sauyawa a wajena ba. Duk ƙoƙarin mai ƙoƙari bai isa ya ture abin da Allah ya kafa ba. Shi yasa dukkan sharrin ku ya koma kanku. Allah ya gani, ban taɓa cutar da ku ba, amma tunda kuka zaɓi ku cutar da mu ba za mu ce komai ba. Sai dai za mu bar ku da Allah mai fitowar rana da faɗuwarta. Kamar yadda ya fallasa ku yau, sannu sannu za ku amsa sakamakon ku a hannunku. Ya ƙara shi faɗa yana kau da kai daga kallon Anty Amarya da mamanmu da ke kuka kamar ransu zai fita. Gwaggo Husai ta haƙƙin rai ba zai taɓa bar su ba malam. Malam ya ce tsakaninsu da Allah ne wannan Husai, ba su isa su kashe rai ba, saboda ba su ke kashewa su raya ba, duk na Allah ne. Allah daman ya rubuta lokacin Hadiza ya yi, ko ba sanadin za ta rasu a wannan rana. Allah ya rubuta haka, wa'adinta ya ƙare, amma su ne sanadin haka. Cutar ma da suka yi masa Sa'idu da ‘'ya'yansa kaɗai aka bar Balaraba da Maliya sai ya hana su zaman lafiya a duniya. Gwaggo sai ta ce Allah ya isar mu, Allah ya saka masa Sa'idu. Take faɗa tana kuka. Ya kaka na gefe na jinjina kai, mamaki duk ya cika ta. Wannan aikin duk a gidan malamai kamar Malam Yunusa, tsoron Allah ya ƙara kama ta da tsoron rayuwa. Amina ko na jikin ɗan malam tana sheshshekar kuka, shi kuma yana ta lallashin ta. Siya Jadwa na gaban Abba suna gunjin kuka. Mama ganin Abba ya juya baya, Siya Jadwa ma sun juya mata baya suna kuka. Sai ta rarrafa wajen Zulfa'a. Kafin ta ƙaraso ta miƙe ta isa gaban Abba ta zauna tana kuka. Ɗaya bayan ɗaya suka koma wajen Abba da ‘'yan uwansu suka zauna suna kuka. Suna binta da kallon ƙyama. Hamida ce ta miƙe tana wani irin kuka. Kallon mamanmu take idanuwanta sun juye. Mamanmu ta rarrafa gabanta ta riƙe ƙafafuwanta tana faɗin, Hamida, ke ma kada ki guje ni. Wallahi sharrin shaiɗan ne da sharrin su. Hamida ta yi wani murmushi kafin ta saki dariya kamar mahaukaciya. Cikin dariya take kallon mamanmu cikin wata murya ta ce, tunda kika aikata wannan muguntar naki baki tunawa da mu ƴaƴanki ba. Baki taɓa tunanin wata rana abin da kika aikata zai taɓa mu ba. Balaraba na ce ko ɗaya baki sani, duk abin da kika aikata kanki zai dawo. Ba ya kika kashe ba, kanki kika kashe. Ba Amina kika lalata ma rayuwa ba, ƴaƴanki kika lalata ma rayuwa. Kika gurɓata mu, kika wulaƙanta mu. Duk abin da kika aikata tare da mu ƴaƴanki za mu girbe shi. Ta ƙara shi faɗa cikin kuka lokaci ɗaya da dariya kamar wata mahaukaciya. Kowa sai ya koma kallon ta cikin mamaki da tunanin mai ya same ta. Mama ta fara ƙoƙarin miƙewa ta rungume Hamida. Cikin fita hayyaci ta ture ta sai ta faɗi ƙasa cikin muryar kuka ta ce, kada ki ƙara taɓa ni, baki san ni ba, ban san ki ba, tsakaninmu da ke sai Allah ya isa, ba za mu taɓa yafe miki ba, kin cutar da mu, kin cutar da kanki, da iznillahi sai kin lalace, sai Allah ya wulaƙanta ki, sai Allah ya ɗaiɗaita rayuwarki, sai Allah ya tarwatsa ki Balaraba. Ta ƙarasa faɗa cikin yanayi da sai da ta ba ma kowa tausayi. Amina ta bar jikin ɗan malam, tausayin Hamida ya kama ta. Kafin ta ƙarasa wajen Hanne ta isa ta rungume ta, tana kuka tana faɗin, Hamida ki daina faɗin haka dan Allah ki daina. Hamida na gunjin kuka take faɗi, ya zan yi Hanne, ina jin zuciyata kamar za ta fashe, kamar zan yi hauka. Muryar Amina ta ji a bayanta tana faɗin, ki rinƙa maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin ranki zaki samu sauƙi. Hamida ta saki Hanne ta ƙarasa gaban Amina tana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amina da wani ido zan kalle ki, ina jin kunyar ki. Take faɗa tana kama kanta sai ta juya su kamar za ta faɗi. Amina da Hanne suka yi saurin tarota ta faɗa jikinsu. Haka suka kankama juna su uku suna ta kuka kamar ransu zai fito. Masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.